Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci ma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Ta wurga tsakuwar yar carafken sama, ta ɗaga idanta kawai sai ta ga Kasim tsaye yana kallanta yana murmushi. Dan haka sai ta sauri ta ajiye, ta ruga zuwa ɗakinta, ta faɗa kan ƙaramin gadonta na ƙarfe, ta dafe ƙirji tana dariyar farin ciki da yar fargaba a ƙasan zuciyarta. Kasim ya dubi su Gamba ya ce, kin yi sallah kuwa yake ta yar carafke haka? Hassana ta ce, ni dai na yi. Gamba ta ce, ƙarya ne, Safiya ce kawai ta yi. Hassana ta ce, ba gara ni ba, ai ina yi, ki yaushe rabanki da sallan mu? Kasim ya ce, ya isa haka, ku tashi ku je ku yi sallah. Duk wanda ake bin bashin sallah ya rama, ku zo nan na ba ku tsaraba. Suka ce to, suka miƙe suna murna. Suna fita Kasim ya shiga ɗakin, har lokacin Safiya na kan gado tana jin motsin shigowar Kasim, ta tura fuskar ta jikin fulo tana jin kunya. Kasim ya zauna a gefen gadon. Safe safe kenan, yanzu ki har kin manta da abin da na gaya miki. Na fi son ki bambanta da matan da ke cikin gidan nan. Yanzu ina amfanin zaman ki a haka ba riga? Ni da na so na ganki cikin tsafta da kwalliya, kin zauna kina ta wasa gida kaca kaca, ki ma din baki kintsa kanki ba. Safiya ta dan buɗe fuskarta. Ai ban san zaka dawo yau ba. Kasim ya ce, ai ita tsafta ba sai ina nan zaki dinga yi ba, ko ina nan ko bana nan, ina so ta zame miki jiki. Sukan ba ne suka shigo da gudu. Mun zo karɓar tsaraba. Ya kalle su kawai dan ya san idan zai shekara yana cewa su dinga nutsuwa ba za su ji ba. Ƙarshe ma su faɗa wa iyayensu ya dame su da faɗa su kare masa tas. Ya sauke ajiyar zuciya ya janyo jakarsa a tamfaci ya ɗinko kowace riga da zani da ɗan kwali. Sai iyayensu ɗan kwali mai disco da takalmi silifas kowace aka bata. Mai kuɗi ce ta samu cewa madalla mun gode, amma Gamba da Hassana fita suka yi da gudu kawai suna murna. Safiya ta ɗebo ruwa a randarta mai sanyi ta ajiye a gaban Kasim. Ya dube ta yace, Safiya, komai ya fita daga kaina. Ganin gidan nan a hargitse ba zan iya shan ruwan ba. Zan je gidan su Talle, babban wansa, wanda shine da a inda suke yanzu. Da za a yi bikin Kasim ne ya tashi ya koma ɗaya gidan da matar ƙaninsa suke ciki. Yace Kasim ɗin ya zauna a cikin gidan nasu. Hakan ya yi wa Malam Ishaku daɗi domin shi ma ya fi son Kasim ɗin a kusa da shi. Kasim na fita Safiya ta dafe kumatunta da hannuwanta, ko tsefe kanta da ya tsufa ba ta yi ba, wanda saboda tsufa har ba iya ganin tsagar kitson ko kuma share tsakar gidan da ya cika da ganyen bishiyar dalbejiya da kayan cece. Ta ɗauko abin tsifar kai sai ta ajiye don ta san za ta ɗauki lokaci kafin ta gama. Ɗakinta ne kawai tsaf, tunda shi ma ba shigarsa take ba da rana, in dai ba ruwa ake ba, ba ta shiga ta zauna, kuma tana share shi ta gyara gadajenta, don haka shi tsaf yake. Ta ɗauki tsintsiya ta fara share tsakar gidan, sai ta ga yayi tas ko tsinke ba ƙasa. Sannan ta janyo ruwa a rijiya ta cika bokiti ta shiga wanka. Ta ɓata lokaci sosai tana darje jikinta. Lokacin da ta fito iska na kaɗawa sosai. Kwantaccen hadari ne taso. Ta sauri ta shiga ɗakin da gudu kada kura ta baɗe ta. Kasim yana kwance akan tabarma yana duba wani littafi. Ta shiga ta janyo kayan kwalliyarta tana shafawa. Kasim ya miƙe zaune ya sakala hannayensa jikin kafafuwansa ya ƙura Safiya ido. Fatarta ta yi haske ta yi mulmul da ita. Gaskiya abin da mamaki, sai dai ko akwai abin da ya canza Safiyar tasa cikin sauri haka? Tana sana cewa ita Kasim yake kallo, amma bata yadda ta haɗa ido da shi ba, gudun kare saukan mata da jin nauyinsa. Ita kam ta yi shirin faranta masa rai sosai. Ta ji kunyar yadda ya dawo ya same ta. Ta ci gaba da shafa fatar ta mai mai kanshi, ta ɗauko fankeke ta shafa, ta ɗauko kwalli ta shafa, ta ɗauko gazal. Kasim ya ce, ya isa haka, kada ki ɓata fuskar ki da baki. Kin ga gashin giranki baki ne wuluk mai shiki, ba sai kin ƙara masa baki ba. Ta ajiye gazal ɗin ta ɗauko jambaki ta shafa a leɓanta. Kasim ya matso sosai ya karɓi madubin hannunta ya ajiye a gefe, ya ɗauki wani kyalle da take shafa hoda ya ce, bari na gyara miki jambakin. A shagwaba Safiya ta ce, a'a, ni ka banni na gyara abina. Kasim ya murmushi, to shikenan na barki, amma kin yadda na nuna miki yanda zaki? Ta ɗaga kai, ya dinga nuna mata inda jambakin ya barbazo gefen leɓanta. Ta goge, ta ɗauko jagira za ta yi dishi-dishin baki, ya riƙe hannunta. Zaki ɓata kwalle ki Safiya. Ta ce, ni dai ka banni dan Allah, in ban da kai Kasim, wai ma ina ruwan namiji da kwalliyar mata ne? Yace, ina son na bambanta ki da kwalliyar yan garin nan. Da ƙyar yadda ta yi ɗigo ɗaya a gefen haɓarta, ya kwaso mata kayan da ya bayar aka ɗinko mata daga birni. Ta soma ƙoƙarin sawa, da ƙyar rigar ta shiga daga ƙirji, ta kama ta sosai.
Safiya ta yi kyau fiye da zatansa, sai dai yayi mamakin yadda rigar ta kama ta sosai. Yace, Safiya, me kike ci haka? Kin canja da yawa. Dubi yadda kike kiba sosai. Zo ki gaya mu me yake faruwa, menene wannan sirri? Safiya ta saurin rufe fuskarta saboda nauyin kalamansa. Safiya, kada ki ɓoye mu, faɗa min menene yake faruwa. Ta sanya hannuwanta ta sunkuyar da kanta, ita kanta tana cikin damuwa kuma ta rasa wanda ya kamata ta gayawa, tunda Kasim ya gargaɗe ta ya ta riƙe sirrin. Ta ce ma ni ma ban san abin da ya same ni, haka na ga ina kumbura. Kasim ya ce, to jikinki yana ciwo ne? Ta girgiza kai. Dama a gida kina al'ada ne? Ta ce eh, ina yi, sau 4 ne a gida na zo nan. Kasim ya ce, a nan fa? Tafiya ta ce, tun ranar kamuna da ne wankan tsarki ban kuma yi ba. Kasim ya murmushi. A jikinki fa babu inda yake miki ciwo? Ta ce ba inda yake min ciwo. Ya ce, abinci fa kina iya ci? Ta dariya, sosai ma, har na fi da cin abinci, har ɗumaman tuwo ci nake, ko ban ɗumama ba ma ci nake. Idan na tashi daga bacci da yunwa nake tashi, haka nake ci, shi yasa kullum sai na aika wa innani ta kawo min tuwo, na fi jin daɗin nata. Kasim ya dariya. Kice har innani kuke cinye tuwo? Safiya ta ce, ni da wa muke ci? Ni fa kaɗai nake cin abina. Su baya sun tsanto mamaki na ma suke yi idan sun ga na sa kwanon tuwo a gaban na ci. In kaga sun ci tuwo to yunwa ce ta kama su. Kasim ya ta dariya tunda ya san har lokacin Safiya bata gane abin da yake nufi ba. Ta bi shi da kallo yana dariya, ta ce, kai kuma sai ka sa mutum a gaba kai ta dariya, ni fa ba na son haka. Me abin dariya kuma? Ta murguɗa baki. Kasim ya sauri ya rufe bakinsa da hannu ya ce, a yi haƙuri, tunda ba a son na yi dariya a mai ɗaukar. Safiya ta murmushi, to gaya mun me kake wa dariya a jikina? Ya nuna cikinta da ɗan yatsansa. Ita ma ta dubi cikin. Me a cikin nawa da ya baka dariya? Kasim ya ce, ɗana ne a ciki wanda kika kasa ganewa da shi har sai da na gano shi. Shine abin da yake ban dariya kawai. Safiya ta bi shi da wani irin kallo na rashin fahimta abin da yake faɗa, sannan ta miƙe tsaye sosai ta ɗaga rigarta, shafaffen cikinta ya bayyana. Ta ce, duba ka gani, ina ciki yake anan? Ya kalli cikin nata kawai yana murmushi. Ta saki riga ta ce, ba ni da komai, a ina ma zan yi ciki? Kai ya kamata ma a yi wa dariya, sau ɗaya kawai ka shigo min sai kuma ne ciki. Ta kwashe da dariya. Lalle ma Kasim ya gare da gaske Safiya ba ta yadda ba, sai ya ƙyale ta ya barta ta ne masa dariya. Shi kuma ya shiga tattalinta da nuna mata zallar ƙaunarsa har ta saki jikinta da shi sosai. Ko da yaushe ɓangaren su a kulle yake. Kasim na koyar da ita abubuwan da yake so, har karatun boko da rubutu yake koyar da ita. Idan kaga Kasim ya fita to masallaci zashi. Wannan ya janyo yawaita tsegumi a cikin gidan. Tun kafin Kasim ya dawo suka kula da jikin Safiya, suka sa ido suna jiran Kasim ɗin ya gani da idansa ya ɗauki matakai, domin sun san ba cikinsa ba ne, tunda suna ganin bai kusanci Safiya ba. Amma sai suka ji shiru, sai ma wani garkame ƙofar suke yi kawai, yana wuni a gida tare da ita. Wata rana Kasim da Safiya suna idar da alwala, Safiya ta ɗauko masa tarbinsa ta rako shi har bakin ƙofa, ta mika masa ta ce masa a da lafiya, ta rufo ƙofar. Duk abin da suke a kan idan su Sade da Lantana suke wannan abubuwa. Kasim yana fita waje suka sa taɓarya a turmi. Sade ta ce, ke ni fa ina ganin wannan wawan bai kula da jikin yarinyar nan ba. Lantana ta ce, haka ne ba, kin san ko da ma can Kasim ba wani wayan kirki ne da shi ba, bai fiye sa ido akan abubuwa ba, amma banni da shi yanzu zan gaya masa a yi ta ta kare, mu ga ƙarshen rashin kunyarta da fitsara. Yarinya ta iya karuwanci, har wani rakon shi take kamar za ta cinye shi. Nan gaba ma masallacin hana shi zuwa za ta yi. Fitinanniya kawai, sha sha sha. Sade ta riƙe haɓa. A muna ganin karuwanci a gidan nan, banni da ita, ni zan tona asirinta, in ji Lantana. Kasim ya dawo daga masallaci zai shiga ɓangaren sa. Lantana ta kiransa, ya bi ta ɗakinta ya durƙusa, ta ce, dama wani abu muka gani a gidan nan, na san kai yaro ne, ba lalle ne ka gane wasu abubuwan ba. Baka fi wata 2 ba da tafiya muka ga bullowar ciki a jikin Safiya. Duk ɓoye-ɓoyen da take sai da muka gani. Ko tsakar gidan nan ba ta son fitowa saboda rashin gaskiya. Ta san ta shigo da ciki gidan nan. Kasim ya yi saurin cewa a'a inna, ba da shi ta shigo ba. Lantana ta ce, ka ji sakaran banza, to ya aka yi ta samu ciki bayan kwanan ka ɗaya a garin nan ranar buɗe kai, kuma a ɗakin Habibu ka kwana, babu wata alamar da ta nuna ka kwana da Safiya, ko kuma kana nufin a kwana 20 ɗin nan da ka dawo Har cikin ya shiga ya bayyana kansa. Na gaya maka tun bayan tafiyarka muka gani tana da shiga ciki. Zai yi magana Lantana ta ce, tashi ni ka bani wuri shashasha kawai. Bari malam ya shigo gida. In kuma a kwararo kai mata sai ka faɗa masa. Ta yi fice wata cikin fusata. Kasim ransa ya ɓaci sosai. Ya koma ɓangarensa ya tarar da Safiya a kwance, bacci ya soma ɗaukarta, sai soma jin tausayinta. Komai aka ce wa Safiya shin ya janyo mata, tunda shi ya takura ta kuma ya hana ta bayyana abin da ke tsakaninsu. Gashi ana neman sheganta musu ciki. Kai Allah ka raba mu da jahilci da talauci, ya faɗa a sarari. Murya babansa ya je yana kiransa, ya miƙe da sauri ya fita, ya tarar da shi a zaune a katon suran gidan, yana zaune a kan buzunsa inda ya saba zama. Kasim ya durƙusa a gabansa. Malam Ishaku ya ce, zama za ka yi sosai. Wata magana na ji wurin Lantana mara daɗin ji, wai matarka da ciki ta shigo gidan nan. Kasim ya goge gumin da yake to masa a saman goshinsa, ya ce da babansa, ni ma yanzu nan da na dawo daga masallaci take gaya min. Ya sunkuyar da kansa yana ɗan zane a kan ƙasa. Kace ni dai abin da na sani Safiya bata shigo da ciki gidan nan ba, cikin a nan ta same shi. Domin ya shiru yana jin nauyin kalaman da yake shirin faɗa. Malam Isaku ya ce, magana za ka yi sosai domin a samu hanyar da za a warware matsalar cikin sauƙi. Ni kaina na yi mamaki domin yarinyar nan a gaban mu ta taso, ko sa Haulatu da na haifa ta fi su nutsuwa da kamun kai. Shi yasa da na ji magana auren ku na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kasim ya samu ƙarfin gwiwa ya gyara zama, sun koyar da kansa ƙasa ya ce, tun ranar buɗe kai na shiga ɗakinta, kuma ni na roƙe ta da kada ta yi wani motsin da zai janyo hankalin jama'a gidan nan ɓangaren namu, domin ni ba na son abubuwan al'adar da ake yi, tunda komai sirri ne tsakanin mata da miji, bai kamata a dinga yayata ba. Kuma ni ma za a ga kamar na yi rashin kunya. Tun daga ranar buɗe kai na je wurinta, shi ya samu ƙarfe komai, kuma tun wancan lokacin ne ta samu ciki. Ita kanta da na gaya mata tana da ciki ba ta yarda ba, har yanzu ma ba ta san tana da shi ba. Malam Isa ya ce, tashi ka je ka ci gaba da kula da matarka, Allah ya muku albarka. Amin baba, ji Kasim zuciyarsa ta fes. Salantana suna zaune a tsakar gida suna jiran hukuncin da Malam Isaku zai yanke wa Safiya. Suna ganin Kasim ya shiga ɓangaren sa sai suka dinga leƙe ta katanga. Dama haka suke, ba ga su yaran gidan ba, ba ga iyayen ba. Da zarar Kasim ya shiga ɓangaren sa sun dinga leƙe kenan, balle yau da suke sa ran alakaɗa Safiya shegen duka a yi waje da ita, su kuma su mata atile har ƙofa gidan iyayenta, ana mata waƙar ta yi cikin shege. Har Kasim ya shigo tana ta baccinta, ya zauna kusa da kafarta, ya kama 'yan yatsun kafar ta yana ja a hankali, ta buɗe idonta tana kallon sa, ya ce a tashi daga bacci haka la'asar ta yi. Ta koma za ta kwanta, ya ce Allah tashi zaki tunda yamma ta yi, ko so kike yi ki tashi da ciwon kai? Da za mu yi matashin daga kanta yana dariya, ta bi shi da gudu suka shiga cikin ɗaki. Lantana ta dubi Sade, ke me zan gani haka? Ko malam ɗin bai yi masa magana ba, ki duba ma wani sakarci da suke yi, babu ma abin da ya dame su. Atika da ke zaune tana kallon su suna leƙe tana bakace ta ce, ku dai wahala ba ta ishe ku ba, ku zauna kuna leƙen ƴaƴan cikin ku, ba ko kunya kuna cikin abin da bai shafe ku ba, saboda Allah. Lantana ta ce, eh ke ce dai bai shafe ki ba, tunda ko dan tsuntsu baki haifa ba, balle ai miki gori ma. Atika ta ce, ai haƙuri, abin bai kai na gorin haihuwa ba, nufi ne na Allah, kuma ba ku kuka ba kanku ba, Allah ne ya ba ku. Ni ma da bai bani ba, ba wani abu ne masa bai hana ni, kuma ba na fitar da rai da samun rahamarsa. Ta haɗa tsabar da take baka cewa za ta bar wurin. Sade ta ce, uwar tsari, ai mu ma ba mu hana ki haihuwa ba, sha sha sha. Bata tanka musu ba, ta shiga ɗakinta. Da daddare Malam Isiyaku ya shigo gidan yana cin abinci. Lantana ta ce, malam ya magana yarinyar nan ne Safiya? Bai tanka mata ba har sai da ya gama cin abincinsa ya kira su gaba ɗaya ya ce, na yi magana da Kasim da kansa ya tabbatar min da cewa shi ne ya so masanin Safiya ya mace, kuma daren da aka yi buɗe ya shiga ɗakinta saboda irin rashin hankalin nan naku ya sirrinta komai da matarsa, ranar rabo ya shiga. Saboda haka duk wacce ta sake sheginta wa Kasim ɗa a bakin aurenta. Magana malam ta kaɗa su sosai, musamman Sade da Lantana. Atika kuwa ce ta yi, malam ayi haƙuri, idan ma da tunani mutum da matarsa ai ba sai an shiga tsakaninsu ba, idan da matsala shi da kansa zai magana.
Allah ya sauke ta lafiya. Amin atika Jamal Isaku. Lantana ku sai ta hau share hawaye tana cewa ai da ma tun Kasim yana ɗan ƙarami ake nuna masa iyakacinta a kansa, tunda ba ita ta haife shi ba. Sade ku cewa ta yi, to malam, daga gyara kayanka sai zama sauke mu raba. To ko kwarto Safiya za ta shigo da shi gidan nan ba za ka ji a bakin mu ba. Malam Isaku ya ce da ya fi miki sauƙi, domin abin da bai shafe ka ba ma daɗin kallo gare shi. Dole ta sa suka daina zancen cikin Safiya, amma cikin zuciyarsu Sade da Lantana kowace cike take da Safiya, ita kaɗai ta tsone musu ido. Wata biyu cikin Safiya ya turo riga sosai, tana zaune ta rafka tagumi, ba abin da ke damunta illa kumburin da cikinta ta ga yanayi, musamman idan ta ci abinci, ga wani irin motsi da ke firgita ta. Kasim ya dawo daga cikin kasuwa ya ga Safiya a zaune ta haɗa tagumi, ya janye hannunta gefen fuskarta. Safe Safe, menene? Wa ya taɓa minki? Maimakon ta yi magana sai idan ta yi ciko da ƙwalla. Subhanallah, Safiya me ya faru? Ko baki da lafiya ne? Di ya ruɗe ya diririce, da kyar ta iya warware masa matsalar da ke damunta. Yace muga cikin. Ta ɗaga rigar tana cewa har kanwa fa nake sha, amma kamar daɗa girma yake. Yace Safiya, ki daina shan kanwa, ba kumburi ba ne, ciki ne da nake faɗa miki tun lokacin da na dawo. In yarda kika yi shi yasa na ƙyale ki kawai. Ta kama kuka sosai tana faɗin ita ya za a yi a ce tana da ciki bayan sau ɗaya ne kawai, kuma bata san wani ba sai shi. Ya zauna sosai yana rarrashi, haba Safiya, ai lokaci ɗaya Allah na iya yin ikonsa. Rabban ne ya danne tausayinki sai da na fitar da rabban da yake jikina, kada ki damu. Da kyar ya shawo kanta ta shiru, ya lallabe ta da soyayyarsa ta manta da komai, suka shiga tattalin abin da yake cikin. Ranar da Safiya ta cika wata 6 da kwana 20 a gidan, da safe ta dinga jin mara tana ciwo da kwankwasanta, ta dinga zuba wa Kasim shagwaba, shi ko ya ɗimoce. Ya damu ƙwarai, sai sanne yake mata. Ya ɗauki allo ya rubuta bismillah, ya cika allon tsaf, ya wanke ya bata ta sha. Ba jima ba bacci ya ɗauke ta, ta yi bacci sosai, ta farka ciwon ya mata sauƙi, sai dai yana ɗan murɗa mata. Lantana ta leƙa ta katanga ta ce, Safiya lafiya dai? Yau ba mu ji motsin ki ba. Kasim ya ce ciwon ciki ne ke damunta, shi yasa bata zo ta gaida ku ba. Ayya Allah sauwake, inji Lantana. Ta koma ɗakinta ta sauke kwallata tana dariya. Lalle komai da ranarsa. Ashe maganin nan za ka yi min rana? Ta ɗauko wani ƙullun garin magani. Zan yi maganin ku, sai na zubar da cikin in ga ta so. Tun ba ya huɗan ba ma malam ya fara faɗa mutane magana a kansa, kamar a kansa zai so mu jika. Ta jika maganin a kofi ta nufi ɓangaren su Safiya, ta kwankwasa ƙofa. Kasim ya buɗe. Safiya na zaune. Lantana ta miƙa mata. Maza shanye wannan maganin, maganin zaki ne, shine ke wahalar da mai ciki da ciwon mara. Yana nan na jika miki da yawa, kullum ki dinga sha. Safiya ta karɓi maganin ta shanye. Lantana ta karɓi kofin tana yi mata sannu, ta koma ɗakinta ta jika wasu sauyi daban maganin zaki. Safiya maimakon sauƙi ya ci gaba sai ciwo ya daɗa gaba, ta dinga daurewa don ta ga yadda Kasim ke damuwa, ko ya ta gimtse fuska. Idan ta haka sai ya ce ya cikin ne? Sai ta ce masa a'a, bacci za ta yi. Ta shiga ɗaki ta kwanta, shi kuma yana aikin share gidan har yamma. Safiya na fama har dare. Tsakar dare juriyarta ta ƙare, ta dinga jin kamar za ta mutu. Ta tashi Kasim daga bacci ta ce wayyo Allah Kasim ka taimake ni, mutuwa zan yi. A firgice Kasim ya tashi, ganin halin da Safiya take ciki yasa ya fita waje da sauri, ya kwankwasa ƙofar Lantana. Ta fito ita ma da sauri. Ya dai Kasim? Ta ce jikin Safiya ne ya tsanani. Ta ce mu je na ganta. Tana yin sallama ta shiga ta dafa Safiya. Sannan yar nan bari za ta yi, an ba mu wuri na gani. Ta ce Kasim ya fita, sai dai yana tsaye a bakin taga, walla ta cika masa ido. Yanzu yanda ya ci burin ganin abin da yake cikin Safiya, barinsa za ta yi. Lantana ta ce wa Safiya miƙe mu gani. Safiya ta haɗa gumin azaba ta ce ba zan iya miƙewa ba. Lantana ta ce kina zubar da jini ne? Safiya ta buɗe baki da niyyar ba Lantana amsa, sai wani yunƙuri ya hana ta. Sai ga ya ta faɗo da mabiyarta guda gaba ɗayansu. Yar mitsitsiya tana wani irin kuka a hankali can ƙasan makoshi. Lantana ta ce ashe haihuwa ce. Ta fita da sauri. Kasim na cewa ya aka yi? Bata ba shi amsa ba. Ya leƙa ta tagar ya hango ɗan yarinya yar mitsitsiya a kwance. Safiya ta tagumi tana kallon yar. Kasim ya ɗaga hannu yayi wa Allah godiya. Lantana ta shiga ta yanke cibi ta naɗe ɗan na azani.
Sade kuma ta ɗora ruwan wanka. Kafin wayewar gari, Sade da Lantana sun gyara mai jego da 'yarta, sun gyara ɗakin mai jego. Kwanaki 2 da haihuwar, labarin haihuwar Safiya cika garin cikin kwanaki 2 nan. Safiya ta sha mamaki. Mutanen garin kalilan ne ba su zo ba. Kowa burinsa ya ɗauki 'yar. Da an ɗauke ta sai ka ji ana cewa ya ku ga ta nan, tabarkalla, babba da ita katuwa. Ita Safiya jinsa kawai take. Ita tunda take ganin jariri bata taɓa ganin mai kankantar ta ba. Wata Asabe mai kalwa da ta shigo ta ce, a ikon Allah, kin ga biki wata 6 har an samu karuwa. Bayan fita Asabe mai kalwa, Safiya ta yi tagumi tana ƙirga kwanakinta. A tabbas Asabe mai kalwa ba ta yi ƙarya ba. Watannin ta 6 da kwana 23 yau. To dama ana haihuwa wata 6 ne? Kai, bata taɓa ji ba. Ita kuma ta san bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Tana cikin wannan tunani kawai sai ta ji yayar Kasim da ta zo daga gidanta Barka, Hafsatuwa, ta ce, maza ki fita, bakar munafuka, ki nemi uban yarki. Allah ya isa, bata mana suna da kika yi. Takardar sakinki ta riga ki zuwa gidanku. Ɗauko shegiyar yarki ki fito ki ba mu. Kasim ya ce, kar ki ƙara sheganta min ya Hafsatuwa. An yi muku yadda kuke so tunda kun tursasa ni na saki Safi, amma ya daita waje kuma ba shegiya bace. Basu saurari Kasim ba, haka suka tasa Safiya a gaba da jaririyarta a hannu har ƙofar gidansu. Ta wuce za ta shiga gidan. Malam Mudi ya ce, ke me za ki shiga min da wannan yar? Sai ki je ki nemi uban yar ki kai masa can, amma ba za ki zauna min a gida ba da yar shege. Kukan Safiya ya yawaita, ta kasa ma magana, duk jikin ta rawa yake. Malam Mudi ya ce, za ki fito ko sai na ɗauko baranda bitu? Safiya ta ce, Allah baba, ba shege na yi ba. Baban nata ya juya da sauri ya ɗauko baranda miya yo kanta, sannan ta fita. An tsegumi na tsetse a ƙofar gidajensu. Safiya na tafi tana kuka da jaririyarta a hannu har ta yi nisa da inda jama'a suke, ta ji ana kiranta. Ta juya bayanta sai ta hango mahaifiyarta Innani tana ta sauri da tare da ita. Safiya ta rushe da kuka. Innani ta karɓi yar daga hannun Safiya, ta buɗe ta tana kallanta. Safiya ta ce, na rantse da girman Allah Innani, ban taɓa yin lalata da wani. Wannan yar kasanci kuma shi ma da kansa ya gaya musu. Innani ta share ƙwalla ta ce, kada ki damu Safiya, to zarta da cin zarafi kawai ake neman mu da shi, amma duk wanda ya kalli yarinyar nan ya san bata ci kama bakwai ni ba, numfashi ne kawai Allah ya nufa za ta yi. Kuma ni ma ina da tabbas a kanki, tun san da kika fara al'ada ido na na kanki, ina ƙirga kwanakin yinki, ko bara kafin bikinki ne kika yi tsarki. Kuma ranar da Kasim zai tafi ya zo gidanmu shi da abokinsa ya ce shi baya son abubuwan al'adar nan da ake, shi yasa za mu ga ba a wasu abubuwan da ake ba, amma ya gode da irin tarbiyyar da muka yi miki. Kin ga a nan ya nuna shi ne san ki mace. Saboda haka kada ki sawa kanki damuwa. Shi ma malam din a hankali zai gane gaskiya. Ke dai ki kula da yarki sosai, kin ga ba ta da kwari. Kada ki dinga jagwalgwala ta, ki dinga rufe ta sosai. Ki je can kwasan gwani. Idan kin je ki ce a nuna miki gidan ta binne, kanwan mahaifiyata ce, ki gaya mata duk abin da yake tafa da ki. Na san za ta karɓe ki, ta riƙe ki amana. Ga wannan kuɗin ki riƙe a hannunki, ki kula fa da yan nan sosai, amana ce Allah ya baki. Safiya ta durƙusa a ƙasa, nagode ina ne. Kada ki damu Safiya, ni ma idan komai ya lafa zan zo. Ta bata wata leda, kayan sawarta ne da na jarirai. Ta ce kayan yaran in ji yar uwarki. Nagode inna ne, ki ce mata nagode sosai. Inna ne ta sake nannaɗe yarinyar nan cikin zani, sannan ta ce Safiya ta juya bayanta, ta ɗora mata ita a baya, ta ɗaure ta tsam, ta rufe wani zanin, sannan Safiya ta lulluɓi. Innani ta juya da sauri, zuciyarta na zoge, ta kasa jurewa hawaye. Hawaye ku suka dinga zuba daga idanunta. Lalle ita na cikin jarrabawar rayuwa. Safiya na tafi cikin daji tana shara hawaye. Kwasan gami wani ƙauye ne tazararsa da nisa, amma dole a yi tafiyar ƙasa. Da azahar Safiya ta iso ƙauyen, bata sha wahalar tambaya ba, sai ga ta a gidan ta binne. Ta sallama, ta binne ta fito daga ɗakinta, ta tsaya sosai tana kallon Safiya, sannan ta ce, wa nake gani kamar amarya Safiya? Ni ce inna, Safiya ta faɗa da murmushi. Lale maraba da ke, shigo mana Safiya. Gidan ta binne gida ne mai girma, ɗaki ɗaya ne a ciki sai ban ɗaki, sai rumfar da dabbobin ta suke. Ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa Safiya, ta ɗebo mata ruwa da abinci. Ruwan Safiya ta iya sha, abincin kasa ci ta yi. Ta binne ta dube ta, lafiya dai Safiya?
Ni fa hankali na ya tashi. Wata 6 kenan fa da yin bikin naki. Har kin so mu fita? Walla ta tara idan Safiya. Zuciyarta ta dinga bugawa da sauri da sauri. Ta dinga shakkun gayawa ta binne kada ita ma ta kore ta. Ta binne ta dinga lallashin ta har ta shiru. Bata yi magana ba sai ta kwance goyonta. Ta dora akan cinyar ta binne ta ce iko sai Allah. Ta buɗe jaririya ta ganta ƴar karama, ta yi sauri ta miƙe ta rufe ta. Ai wannan bakwai ne ce. Watanni ba su kai ba. Ta sake kuɗin da ne ta azani. Haihuwa kika yi Safiya? Ta binne ta sake tambaya. Jin Safiya ta yi shiru, ita kam ta rasa mata inda za ta fara. Ita kanta ta kasa ganewa wannan al'amari. Wannan abu ya girma kwakwalwarta. Ta binne ta zauna a gefenta. Safiya, komai kika ga ya samu bawa kaddara Ubangiji ce. Shine ke shiryawa bawa yanda rayuwarsa za ta kasance tun daga ranar haihuwarsa har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma babu wani bawa da ya isa ya guje wa kaddarar da Ubangiji ya shirya kansa. Sai dai bawa ya kasance cikin addu'ar neman dacewa da rahman Ubangiji. Ki yi tawakkali Safiya, ki faɗa min me ya faru da ke. Maganganun tabinni sun ƙarfafa mata gwiwa a yanzu, kuma ta san tabinni za ta fahimce ta, tunda ita ta san kaddarar Ubangiji. Allah ya yaye mata ƙarfin jahilci. Cikin sassanyen murya ta kwashe duk yanda abubuwan suka faru a kanta ta faɗa ta binne. Ta binne ta sake rungume jaririyar tana kallon fuskar yarinya. Allah sarki mai iko. Ki kuma baiwa Allah haka kika zo cikin mutanen da jahilci yawa kanta, shi yasa suka kasa fahimta abu mai sauƙi ɗinkin kwalaba. Ai ana yin haka. Maganar da aka yi akan ba a haihuwar ɗan wata 6, ba a ce har da wanda ya zarce wata 6 ba. In har ya zarce wata 6 ana haihuwar yaro kuma ya rayu idan Allah ya so. Ba su duba kankantar yarinya ba ma, saboda idanuwansu sun rufe da son kulle sharri. Safiya ta ce har cewa suke yarinya katuwa ta barkalla da ita, ni ko saboda kankantar ta da nake gani har tsoronta nake ji wani lokacin ma. Ta binne ta dariya, yaro yaro ne, me abin tsoro anan? Abin da ya fito daga cikin ka ga ta nan dai kweza ita har ka ji tsoronsa. Jaririyar ta dan motsa, ta birni ta ce ba ta nono, ta miƙa Safiya ita. Ta ɗaga riga za ta ba ta nono, ko kaɗan yarinyar nan bata kama nonon da aka dungura mata. Ta binne ta ce tana kama kuwa? Safiya ta ce ai ba ta kamawa, bata taɓa shan nono ba kenan. Safiya ta ɗaga kai, ai ba ta ko alama kamawa. Ta binne ta fita ta wanke cokali ta karɓi jaririyar. Safiya ta riƙa matso nonon a cokali, ta birni na ɗora jaririyar har sai da suka ga ta yi bacci sannan suka ƙyale ta. Ta binne na cewa dama yunwa ce take damunta, kwana biyu ba abinci, ai ba ta girman da za ta kama nono ba. Ta miƙa Safiya ita ta ce rungume ta sosai ta dinga jin ɗumin jikinki. Sai da ta ga Safiya ta yi kamar yadda ta faɗa, sannan ta fita ta ɗora ƙaton tukunya ta sa aka tsinko mata ganyen ruhu, ta ɗora ruwa ya tafasa ta yi wa Safiya wankan jego. Kafin ta fito ta cika kasko da garwashi, ɗakin ya ɗumi, ta dinga gasawa yarinyar cibiya ta ce ita ba za a yi mata wanka ba. Sai ta narka man kaɗanya ta goge mata jiki da shi, tana gasawa jaririyar nan cibi. Take ba Safiya labarin yarta ta biyu Hauwa, yar Fulani bakwai ni ta haife ta. Da yake a birni ne can inda ta yi aure fage, a asibitin birni aka sa yarinya a kwalaba, wai kwalabar ɗumi ne da ita. Su da kansu likitocin suke koyar da su yadda za su ba wa yar nono. A nan ta ga yadda ake wa bakwai ni, ta ce ko yar Fulani ta fi wannan yar girma, ya kamar yan mage. Safiya ta ji daɗin zama da tabi yadda take ta kwantar mata da hankali, ta ba ta labaran da suka kama da abin da ya same ta. Makota suka ta shigowa. Ta binne ta ce jikar ta ce auren ta ya mutu, ta taho wurinta, ta haifi bakwai ne, ba ta barin kowa ya ɗauke ta, sai dai a ganta tana kwance kowa faɗa yake kai tubarkalla ƴar ƙarama kamar bata kai bakwai nan ba. Washe gari da safe Safiya tana zaune gaban wuta tana jin ɗumi, tana cin ɗumame. Ta birnin na gasawa jaririya cibi. Mai waina kawar ta birni na share tsakar gidan, suka dinga jin sallama a suru. Mai waina ta leƙa. Safiya na jin muryar yayanta Zakari na cewa ko nan ne gidan ta birni? Mai waina ta ce nan ne, shigo mana ɗan samari. Mai waina ta shigo da sauri. Ta birni kin yi baki, ina jin daga Gezawa ne. Ta birni ta ce shimfiɗa musu tabarma. Ta shimfiɗa tabarma a tsakar ɗakin. Ta birni ta miƙe ta leƙa ta ce ku shigo mana samari, sannan ku da zuwa, marabanku, sannan ku lale. Zakari ne su shigo, Kasim ya biyo bayansa, kaɗan ya rage Loma tuwon da Safiya ta kai bakinta ta suɓuce ta faɗa kwanan tuwon. Zuciyarta ta dinga bugawa da sauri da sauri. Fargaba ta mamaye ta, ta kasa cewa komai. Tana jin su suna gaisawa da Tabanni. Zakari ya ce dama ina ni ce ta ce na biyo sahu ko ta iso, ashe ko ta iso. Tabanni ta ce Allah ya kawo ta lafiya. Ashe kuma haka lamarin ya kasance. Zakari ya ce ni ma sai da na dawo da yamma daga gona ina ni take gaya mu. Dan dare yayi ne da tun ajiyan zan biyo sawunta. Tabanni ta ce haka ne, jahilci ne kawai yasa suka kasa fahimtar lamarin, amma ana yin haka ko da girman yarinyar suka kalla ma sun san watannin ta ai bai kai ba. Sai a lokacin Kasim ya ɗago kai ya ce wannan gaskiya ne, su har da matsana da suka yi banda haka Juma ma 'yar malanta ne mu haka ta haifa 'yar, amma babu wanda ya ci wani. Zakar ya dubi Safiya da ta sunkuyar da ke ko baki gaida ni ba ai kya gaida Kasim. Ya dubi ta binni, Kasim ya sake sunkuyar da kai. Ta binni ta ce sannu ka ji yaro, addu'a za mu dinga yi Allah ya sa a gane gaskiya, ita kuma Allah ya raya ta ya ba uwar lafiya. Amin summa amin.